إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya suna tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya alice mu, wanda ya rene mu, wanda ya bar rayukan mu zuwa ga wannan lokaci. Yanzu da nake magana shine daren ranar Alhamis, wanda ta yi daidai ga ainihin wato 8 ga watan Dhulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1441, wanda ya daidai da 29 ga watan Julai aiwa Annabi Isa alaihi salam na da shekara 2020 daidai. Masu kallonmu da sauraron kuna kallonmu da sauraron mu kai tsaye daga masallacinmu Masjid Sa'ad bin Abi Waqqas a number 4 a Tabi Quarters a garin Minna, jihar Niger, Nigeria. Idan jama'a musulmai basu manta ba, a jiya ne muka karkare karatun littafin Usulus Sunna wallafan al-Imam Abubakrin Abdullahi bin Zubair, wanda aka fi sani da al-Imam al-Humaidi. Wanda idan ba ku manta ba, a mukaddiman wannan karatu mun bayyana cewa asalin wannan karatu yana daga cikin mukarrarat na ɗaliban Darul Hadith Salafi, wanda na ɗaliban Darul Hadith. Na saba da Darul Hadith Salafiya namu na Zaria. To asalin wannan karatu kenan daga cikin mukarrarat wanda aini muke yi a karatutukan akida, da haka ne muna karatuka na aini wato abin da ya shafi akida, kamar yadda na bayyana muka karanta wasu littattafan akida akalla kamar guda 20 da wani abu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah ya ba mu iko mu yi aiki da abin da muka karanta. A jiya ne muka yi alkawari cewa za mu yi bayani akan abin da ya shafi qadiyya ta ijtima'ul Eid wal Juma'a, haduwan Idi da kuma ainihin Juma'a. Menene abin da shari'ar musulunci ya ce dangane da wannan abu? Domin duk abin da ya faru a addinin musulunci, musulunci yana da mai, yana ta tacewa akan shi. Kome yana musulunci yana da tacewa, tunda addinin musulunci addini ne wanda yake ta zo ne da ainihin shari'a. To wannan shari'a ana so mu bi wannan shari'a. Shi yasa Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd. Ubangiji ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan muka sanya ka akan shari'a, fattabi'ha, ka bi wannan shari'a, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kakka bi son zuciya na waɗanda ba su da sani. Sannan ya ce shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi kabura 'ala al-mushrikeena ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Duka waɗannan ayoyi suna nuna cewa addinin musulunci addini ne mai yana da ainihin shari'a. To wannan shari'a sai yana da ainihin masadir ɗinsa, akwai masadir tashri' ko kuma masadir at-talaqqi. So daga cikin masadir tashri' akwai alquran, akwai as-sunna, akwai al-ijma. So duk abin da ya faru ga al'umman musulmai ana so su koma zuwa ga Qur'ani da sunna da kuma maganganun malamai, su ne maganganun sahabbai. Shi yasa Qur'ani ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Qur'ani ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Qur'ani ya ce fa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Qur'ani ya ce wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasula Wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu tawila. Duk waɗannan nassoshi suna nuna cewa Qur'ani, sannan sunna, sannan ainihin maganganun malamai. Sannan ga hadisi, tare da cewa wannan hadisi akwai maganganun malamai akan wannan hadisi, wanda aka ce riwaya ce ta al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ya ruwaito a cikin littafinsa Al-Musnad, wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa ga ainihin Yaman. Hadisai ne guda biyu wanda manzon Allah ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa ga Yaman. Ɗayan ya inganta, ɗayan kuma bai inganta ba. Wanda ya inganta ita ce riwayan Abdullahi bin Abbas, shine riwayan Abdullahi bin Abbas wanda muka sani. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo shi a cikin Kitabut Tauhid, wanda ya ce innaka tati qauman min ahli alkitabi falyakun awwala ma tad'u ilay shahadatu an la ilaha illallah fa in ma ta'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Mun ga wannan ya inganta. To wanda bai inganta ba, malamai suka tabbatar sanadan wa matnan, riwayatan wa diraya bai inganta ba, shine riwaya wanda al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Az-Zuhli ya rawaito a cikin littafinsa Al-Musnad, cewa manzon Allah ya aika Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman, sai ce bima tahkum fihim, in ka je da me zaka yi masa hukunci? Sai ce ahkumu bi kitabillah, zan yi hukunci da littafin Allah. Sai ce in lam tajid, idan baka samu ba, sai ce fa bis sunna, zan yi da sunna. Sai ce in lam tajid, idan baka samu a cikin sunna ba, sai ce ajtahidu bi ra'yi wala ahli, zan yi ijtihadi da ra'ayina. Kun ga wannan masadiru tashri yake baka Qur'ani, hadisi, sannan me ijtihadi, yana magana ainihin maganganun sahabbai kenan. Sai aka ce manzo Allah ya ce fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sadra, manzo Allah ya buga ainihin ƙirjin Mu'adh ibn Jabal, sai ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yurdi rasulullah. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga ubangijin da ya datar da manzan Allah na abin da yake yaddar da manzan Allah, dan aiken manzan Allah. To kun ga wannan hadisi yana magana kan masadir tashri', tare da cewa zaka ga malaman usul suna kafa hujja da shi. Sai dai Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisi a cikin Muqaddimatu fi Usul Tafsir, ya kawo wannan hadisi da isnadi jayyid. Almajirinsa Ibn Kathir shi ma ya dogara akan wannan malaminsa, ya kawo a cikin muqaddima na tafsirinsa Tafsirul Qur'an Azim. Sai dai malamai suka ce wannan hadisi riwayatan wa diraya bai inganta ba. Daga cikin malaman zamanin nan akwai Malam Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali, ya daga cikin ɗaliban Muhammad Nasiruddin al-Albani, ya rubuta littafi sukutun da guda akan wannan hadisi, ya sa mishi suna Al-Inas bi da'fi hadithi Mu'adh ibn Jabal wal kalamu alayhi fi ra'yi wal qiyas riwayatan wa diraya, nuna cewa wannan hadisi bai inganta ba. Ala ayyi halin, abin da nake son yi sar wajen shimfida, duk abin da ya faru ana koma mai Allah ya ce, menene manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sannan menene maganganun malamai. To wajen maganganun malamai akwai abin da yake saɓani ne na malamai, bai kamata ya kawo mai kiyayya ba. To amma yau mu waye gari sai ka ji Imam Malik ya ce kaza, Imam Abu Hanifa ya faɗi kaza, Imam Malik ya faɗi mai sabanin abin da Abu Hanifa ya faɗa, Imam Shafi shi kuma sai faɗi sabanin abin da Malik ya faɗa, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal sai faɗi sabanin abin da mai Shafi ya faɗa. Me yasa ba su yi faɗa da juna ba ne? Saboda sun fahimci addinin musulunci ne. Malamai ba sa yin fada, ba sa ɗauki zafi akan sabanin addini. Abinda suke ɗauki zafi akan shi shine akan mai as-sunna, shine aqida wanda muka bayyana. Kun ga yanzu Sufyan Thauri gayawa kanish Sufyan bin Uyayna yana gayawa kanish da ya ce imani baya karuwa, sai ce uskut ya walat, kai shiru, imani yana raguwa har ma mutum ya zo ya kasance ba abin da ya rage tattare da shi. Kaga nan take sai da yi mai ya takin ɗin shi, don wannan ya shafi mai akida. Amma saɓani akan furu'a wannan baya kawo komai. Da haka Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi sukutan da guda, ya sa mashi suna Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam, ɗauke zargi daga waɗannan manyan-manyan malamai, su ne Imam Malik ibn Anas, Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Ina fata an gane. To dangane da ainihin qadiyya ta ijtima'ul Eid wal Juma'a, haduwan idi da Juma'a, Menene musulunci ya ce idan ya faru? Kun ga yanzu ana samu eclipse of the sun, eclipse of the moon, sai ka ga an samu kisifin rana, an samu kisifin mai wata. To in ya faru, mai musulunci ya ce? Sai manzo Allah ya karantar da sahabbai abin da za su yi. To aka idan an samu addu'an Juma'a da Idi, menene addinin musulunci ya ce? Dangane da malamai sai suka kasu kashe huɗu dangane da wannan kadiyya. Wasu malamai sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bisa ga riwaya Ibn Umar, akwai riwaya Ibn Umar, akwai riwaya Ibn Abbas, wanda Ata ibn Abi Rabah wanda yake tabi'i ne. Ata ibn Abi Rabah tabi'i ne, mutumin Makka ne, daga cikin almajiran Ibn Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bisa ga riwaya wanda yake Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin littafinsa Sahihul Jami', Al-Jami' as-Saghir na al-Imam Suyuti. Albani ya zo yi aiki akan wannan littafi, ya ciccire hadisai da'ifai, sannan ya ware sahihai, ya sa mashi suna akwai da'iful jami' akwai kuma sahihul jami'. Kamar littafin at-targhib wa tarhib ne na al-Imam al-Mundhiri, aka Albani yayi sahih, aka yi targhib. To aka samu daga cikin almajiransa suna hada guda biyu a buga tare, Malam Mashhur Abu Ubaida Alu Salman, wanda yake babban malamin hadisi ne, babban ainihin muhakkiki ne. So wannan hadisi manzon Allah, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, al-Imam Ad-Dailami ya rawaito wannan hadisi, al-Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce qad ijtama'a fikum idan, idi guda biyu ya hadu maku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda ya so, man sallal eid, wanda ya yi sallan idi, ajza, wannan ya wadatar mashi. Sai manzan Allah ya ce wa inna mujammi'un, amma mu kuma za mu yi juma'a mu. Ya ce idi guda biyu ya haɗu mana. Idi na farko sallan idi, sannan ranar juma'a. Me ake nufi da idi? Shine abin da ake maimaita sati ko wata ko shekara, shine abin da ake nufi da idi. Sai manzan Allah ya ce madalla, idi guda biyu sun haɗu mana, wanda yi sallan idi ya wadatar mashi, amma wa inna mujammi'una, amma mu kuma za mu yi juma'a mu. Malamai sai suka ce kun gan wannan hadisi riwayoyi ne daban-daban, ba sai na karanta waɗannan riwayoyi gaba ɗaya ba, wasu su sun inganta, wasu su ba su inganta ba, amma da dukkaninsu suna koma zuwa ga mai ƙadiyya ɗaya ne. To dangane da wannan matsala sai suka kasu kashe huɗu. Kashi na farko sai suka ce wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan hadisi baya nuna cewa idi yayi iskatin juma'a, domin idi bata kai ƙarfin da za ta iskat, za ta cire, za ta sauke wajibcin mai juma'a ba. Tunda akan juma'a Qur'ani ya ce mai, Qur'ani ya ce fa idza qudiyat ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Kun ga Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani ga Allah, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka kiraye ku zuwa ga sallah ranar juma'a, fas'au, ku yi rigirge, ila dhikrillahi, zuwa ga ambaton Allah, wa dharul bay', ku bar ciniki, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shine yafi maku alkhairi. Sannan ga hadisi cikin Bukhari wanda Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce nahnu sabiquna al-awwaluna yawm al-qiyamah, nahnu sabiquna, nahnu al-akhiruna as-sabiquna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Mu ne al'umma da suka zo ƙarshe, amma kuma mu ne 'yan gaba-gaba gobe ranar kiyama. Yace bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da cewa Kristoci da Yahudawa an ba su littafi kafi a ba mu littafi, amma mun fi su daraja, saboda rana ce wanda Allah ya fifita akan dukkanin sauran ranaku, ita ce ranar Juma'a. To saboda falalan ranar Juma'a kuma akwai sallan Juma'a cikin wannan rana. To ta yaya za a ce Sallan da yake da wannan matsayi, a ce kuma sallan idi wanda yake fardu kifaya ce ba fardu ain ba, bal wasu malamai suka ce sunna ce sallan juma'a. Sallan idi ba ta yi iskatin sallan juma'a ba. Wannan ita ce ra'ayi akwai al-Imamu Abu Hanifa. Mun ji wannan? Na. Kashi ta biyu sai suka ce a'a, wannan wanda ya yi sallan idi, manzo Allah ya ce man sallal ida, wanda ya yi sallan idi ya wadatar, sai ce faman sha'a an yatakhallaf falyatakhallaf. Duk wanda yake so ya zauna ba sai ya zo juma'a ba, to ya zauna ba sai ya zo juma'a ba. Sai suka ce wannan yana magana ne da ahlul bawadi. Su wane ne ahlul bawadi? Mutanen kauye. Domin zai zama wahala 'yan kauye sun shigo cikin gari, an yi sallan idi tattare da su, a ce kuma su sake mai koma garinsu. In suka koma garinsu lokacin juma'a na yi, sannan su sake dawowa. Sai suka ce wannan sauƙi manzan Allah yana magana ne da mutanen kauye. Daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai Sayyidina Uthman ibn Affan bisa ga riwayan al-Imam al-Bukhari, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Sayyidina Ali da makamantansu, da Sa'id ibn Jubair da Sa'id ibn al-Musayyib, duk suna da wannan ra'ayi. Kun ji maza ba ta biyu ke cewa yana magana da me? Ahlul bawadi, mutanen kauye. Dan musulunci kowane lokaci akwai abin da ake kira, wato akwai ka'ida usuliyya wanda yake mutarida ma'luma lada ulama'il usuliyin, shine al-mashaqqa tajlibu at-taysir. Wahala tana jawo mai sauƙi. Shi yasa Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ya ayyuhal ladina amanu, ayan taimama, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an, sai ce me? Fatayammamu. To baka da lafiya, baka da ruwa, to ya zaka yi? Kagan ka samu kanka cikin me? Hali na kunci, sai aka ce ka yi taimama. To me ya jawo sauƙi yanzu? Wahala. Almashaqqa tajlibu at-taysir. To bisa ga wannan ka'ida, waɗanda suke mutanen ƙauye ne, a ce su koma garinsu su sake shigowa birni su yi sallah, wahala ne ko ba wahala ba? Wahala ne. Da aka Sayyidina Uthman ya ce a kansu ne ake wannan magana. Ina fata mun gane. Da aka Sayyidina Uthman ya ce a kansu ake wannan magana. Wannan ita ce ra'ayi ta ainihin biyu. Haka ne ko? Na'am. Ra'ayi ta uku sai suka ce wanda yi sallan juma'a, wanda yi sallan juma'a, wanda yi sallan idi, wajibcin sallan mai juma'a ta sauka daga kanshi. Sai suka ce dalili saboda wannan hadisi, manzo Allah ya ce duk wanda ya yi sallah, ga idi guda biyu sun hadu maku, duk wanda ya yi sallan idi ba sai ya zo ba, amma mu za mu yi. Sai suka ce wajibcin sallan idi ya sauka daga kanshi na sallan juma'a, amma wajibcin yana kan limamin masallacin juma'a. Ban gane ko mun gane ba. Domin me? Tunda zabi aka baka, an ce wanda yake so ya zo ya zo, wanda kuma baya so ya zauna a gida. To idan liman ya zauna a gida fa, wayanda suka zo ya za su yi? Da haka tunda a cikin hadisi, nafsul hadis, sai manzon Allah ya ce inna mujammi'un, mu za mu yi juma'a. Manzon Allah kuma shine wa? Ai shine liman. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan Akwai Ibn Umar, sahabi Ibn Umar, akwai Sayyidina Umar, ina fata an gane, akwai Sa'id. Sun tafi akan wannan ra'ayi. To wannan ra'ayi bisa ga zahirin hadisi shi yafi dacewa. Na ɗan yi kuskure, na so ba ku suspense ne, sannan ku zo ku yi jojin dalilan kowa. Ina fata an gane. Ra'ayi ta huɗu sai suka ce abinda za a yi, za a jinkirta sallan idi. Ra'ayi ne guda nawa zan kawo? Na kawo uku ko? To barin ƙara ra'ayi ɗaya sai ya zama biyar. Amma galibin kana karanta littattafai za ga ra'ayi uku suke kawowa ko kuma huɗu. To na ƙara ɗaya sai zama biyar kenan. Amma ba wai ni da kaina na ƙirƙiro shi ba. Mun tattauna wannan kadiya wannan masallaci, ba zan manta ba sai da na zo da littattafai guda bakwai lokacin, yau shekara 10. Na zo daga cikin littafin da na zo da shi zai iya tuna Subulus Salam, shari na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Amir San'ani, Imam San'ani, Subulus Salam. Karkashin wannan hadisi ka koma cikin Subulus Salam zaka gani. To waɗanda suka ce, sai suka ce za ra'ayi ta huɗu kenan, za a jinkirta sallan mai sallan idi, sai a kusantar da shi zuwa ga farkon sallan mai juma'a, sai a yi su. Ra'ayi ta biyar sai suka ce a'a, ai dama mazhabin al-Imam Ahmad bin Hanbal kenan, ai dama da idi da juma'a suna da lokaci ɗaya ne. Da haka Albani da ya zo a cikin Al'ajwibatun Nafi'a an asilati Lajnatil Masjid al-Jami'a, idan ban yi kuskure sunan littafi, littafi ne ɗan ƙarami, Al'ajwibatun Nafi'a an asilati Lajnatil Masjid al-Jami'a, littafi ne ɗan ƙarami. Albani ya tattauna kan qadiyya lokutan sallan juma'a. Mazhabi Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal dama ya tafi cewa lokacin sallan idi yana farawa ne daga aini lokacin da wato rana ta bullo. Kagan 8 o'clock za a yi sallan mai idi, 7 o'clock za a yi sallan mai idi. To Imamu Ahmad sai ce farkon lokacin sallan idi yana farawa daga lokacin ne. Da haka sai suka ce kun ga hadisi yana magana cewa ashe kenan idi a nan wajibi ne. Daga cikin abin da ke nuna wajibci, sai da manzo Allah ya ce kowa ya fita. Aka Ummu Atiyya ta ce da riwayar Bukhari, umirna an nukhrij al-awatiq wa dhawat al-khudur wa ya'tazilna al-huyyad al-musalla liyashhadna al-khaira wa da'wat al-muslimin. Yace umirna, an umurce mu, an nukhrij al-awatik, rikakkun mata duk su fita, mu fitar da su, kowa ya je ta je hiji, wa zawatul khudur, da 'yan mata da sun manyanta, su ake kira zawatul khudur, macin da ta ballaga har ma an ya ware mata daki a gidansu. Ba haka akwai 'yan matan nan ba? Za ga sun ballaga ga daki 'yan mata. Wal huyyad, da mata masu haila, dai ya ce su tafi, li yashhadana alkhaira wa da'watal muslimin, dan su halarci alkhairi da kuma kiran da ake yi wa musulmai a wannan rana. Kun ga hadisin ga Imam Abubakar bin Abi Shayba ya ruwaito aini athar ingantacce. Aka al-Imam Abdurrazzaq bin Hammam As-San'ani shi ma ya ruwaito athar, akwai athar na Ibn Mas'udin, akwai na Muawiya. Dukkaninsu sun yi sallan idi ne a lokacin wadaha. Sannan ga riwaya ta Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Salamatu bin al-Akwa, duk sun nuna cewa sun yi sallan juma'a ne a lokacin mai lokacin idi, a lokacin wadaha. Da haka mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal ya ce lokacin sallan juma'a da na idi lokaci ɗaya ne. Da haka in lokaci ɗaya ne, hadisi kuma yana cewa duk wanda ya yi salman sallar Eid, domin Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi mana sallan idi, sai ce thumma rakhasa fil juma'a, bisa ga wata riwaya sai mana sauƙi a sallan ainihin juma'a. Sai ce faman sha'a an yatakhallaf falyatakhallaf. A wata riwaya sai ce inna mujammi'un, mu za mu yi. Tare cewa akwai maganganun malamai bisa ga riwaya man sha'a an yatakhallaf falyatakhallaf, amma shahid abu ɗaya ne yake magana akan shi. To wannan mazhabin na ƙarshe sai suka ce duk wanda yi sallan idi ba sai ya yi sallan mai juma'a ba, bisa ga wannan za'ir. Wannan shine fahimtan al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. But Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ya tafi cewa amma zai yi sallan azhar. Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair da Ibn Abbas su kuma suna ganin cewa atta juma'a ma atta sallan azhar ma ba sai yayi ba. Na iya tuna kamar shekara 10 da suka wuce, wannan shine ra'ayin da ni kaina na ɗauka. Dan ya sha faru na ga ya kai so biyu wanda bai yi sallan azhar ba. Amma yau ina sanar da ku cewa na sauka daga wannan ra'ayi. Tare da cewa ra'ayi ne wanda yake akwai waɗanda suka tafi akan shi irin su Ibn Abbasin, Albani ma ya tafi akan wannan ra'ayi, Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Irin su Ibn Abbasin, domin da Ibn Zubair shi yayi sallan Idi, da yayi sallan Idi ya kamata ya zo ya yi masu sallan mai Juma'a tunda shine shugaba, sai bai fito ba. Sahabbai suka ce kowa da sahabbai da tabi'ai suka ce kowa ya koma yayi sallan shi. Me wani sallah suka yi kenan? Azhar. To a nan sai malamai sai suka ce idan ka ce idi ba wajibi ba ne, na iya tuna al-Imam San'ani a cikin Subul Salam yake cewa kullu ma asqata al-wajiba fa huwa wajibun. Da abin da yake wajibi, da abin da ya fadar da shi, abin da ya sauke shi, to shi ma ya zama mai wajibi. Da haka tunda ya ce an yi sauƙi, to kuma a tsarin addinin musulunci akwai rukhsa, akwai kuma azima. Ban gane ko mun gane wannan ka'ida ba. Akwai rukhsa, akwai azima. Mai azima? The contested legal ruling. Yanda musulunci ya ce a yi aka za ka yi. Mai azima shine concession given by shari'a, sauƙi da musulunci ya kawo. To kuma an fi so kowane lokacin aka kawo maka sauƙi ka yi mai ka ansa. Da aka yi ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Menene azima nan? Kana tafiya kuma ka ci gaba da azumi, wannan azima ne. Mai rukhsa? An ce ka haje. Sauki aka kawo maka. A nan Imam San'ani ya nuna cewa kullu ma asqata alwajib fa huwa wajib. Duk abin da zai sauke abin da yake wajibi shi ma ya zama wajibi. Da haka Ibn Zubair da ya gama sallah bai fito ya yi masu sallan juma'a ba, su kuma suka yi juma'a. Aka fara gulma, aka tafi wajen sahabi Ibn Abbas, ba ma wajen gari ɗaya ba ne. Kaji kaji abin da Ibn Zubair ya yi. Ibn Abbas ya ce abin da ya yi asaba sunna, ya dace da sunna. To bisa ga wannan sai malamai sai suka ce a to ga gani bai fito ya yi sallan me juma'a ba, kuma hadisin bai nuna cewa ya yi me azhar ba. To kaga abin da ya yi convincing din mu a lokacin kenan. Mun tafi zuwa ga bayanan da su San'ani suka yi da irin su Al-Albani a cikin Al'ajiba da makamantansu. Amma kaga ra'ayin Shaukani, Imamu Shaukani a cikin Nailul Awtar, aka Limamu Ibn Hazmin al-Zahiri a cikin Al-Muhalla bil Athar, ya nuna cewa rashin cewa bai fito ya yi sallan mai juma'a ba, riwaya kuma bai nuna ya yi azhar ba, baya nuna kuma bai yi azhar ba. Haka ne ko ba haka ba? Ai baya nuna kuma bai yi azhar ba. Sannan kuma me yasa wasu da suka zo juma'a din, me yasa su ma suka yi juma'a? An kace ai ta yi su ba su samu idi ba, zai yi dukkanin su ne ba su samu idi ba? Ai akwai waɗanda su ma ba su samu me, sun samu idi, akwai kuma waɗanda ba su samu idi ba amma kuma sun yi azhar.
To amma mu yadda saukin da aka kawo mana, ba wannan obligation na wajibcin zuwa ga juma'a an ɗauke shi saboda sauƙi. Manzon Allah ne ya faɗa. Kun ga ra'ayi ta farko da suka ce ba yadda ma gaba ɗaya in kai idi dole sai ka zo juma'a, wannan ra'ayi ka gan ban goye bayan shi ba. Me yasa ban goye bayan shi ba? Saboda ya saba me? Ya saba zahirin hadisi. Ra'ayi ta biyu na Sayyidina Uthman za mu ya ɗauke shi, domin zahiri zaka ganin zahiri hukuncin shari'a, ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min haraj walakin yurid li yutahhirakum, kuma yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kaga bisa ga riwayan Bukhari ra'ayi ta Sayyidina Uthman da ya ce waɗanda ɗan mutanen kauye da waɗanda ba sa cikin gari duk su zauna ba sai sun zo mai juma'a ba. Mu yadda da wannan ra'ayi. Sannan na uku, mun yadda cewa wanda ya yi sallan idi ba lalle sai ya zo sallan juma'a ma, saboda aka manzan Allah ya faɗa. In ka ce a'a a'a, me yasa sallan idi ya kai ƙarfin juma'a ne da zai iya sauke wajibin juma'a? Sai mu ci a'a, abin da yasa wanda ya ce sallan juma'a wajibi ne shi ya gaya mana sauƙi. Ban gane ko mun gane ba. To in ka ɗauke shi akan wannan ko za ka fahimci qadiyya ne. Wa ya ce sallan juma'a wajibi ne? Manzan Allah. Shi ya kawo mana Qur'ani, ko ba haka ba? Kuma shi ya fassara Qur'an, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Da aka shi ya gaya mana cewa sauƙi din. Da aka ra'ayi wanda yake mafi daidai kuma shine jam'urin malamai suka tafi akan shi, musamman bisa ga ainihin malaman zamanin nan, su ne ra'ayi wanda na ce na ƙarshe. Ra'ayi ta farko gaskiya jam'urin malamai sun tafi akan shi, amma abin da ya sa ba za mu tafi da wannan ra'ayi ba saboda za'irin shi yana cin karo da mai hadisi. Mun fahimci wannan. Ka gane nassin shari'a ana duba nassi ne mai manzan Allah ya ce, ba abin da mutane suka karkata zuwa gare shi ba. So da dama wani lokaci abin da mutane suka karkata zuwa gare shi akwai kuskure. Shi yasa Qur'ani yake yawan mai hana mu akan in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Abinda ake so ka yi amfani da shi shine wa yafi hujja, wa yafi dalili. Kare akan wannan mas'ala. Yanzu misali, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tafi akan cewa rungume annu bayan dagowa daga ruku'i aka bid'a ce. Yayi zafi akan wannan. Ka karanta cikin aslu sifati salati nabi sallallahu alaihi wasallam min takbiri ila taslimi ka annaka tara. Imam al-Bukhari daga cikin malaman da su malaman zamanin nan irin su Uthaymin, irin su Ibn Baz, ba su yadda da ra'ayin wa Nasiruddin Al-Albani ba. To amma bisa ga in fannin hadisi ne zaka ce zaka hada su da Muhammad Nasiruddin Al-Albani? A'a, amma ba shi ake duba ba, wa yake da dalili. Kun ga a nan ba Ibn Baz kake bi ba, Albani ba Uthaymin kake bi ba, wa yake da dalili mai ƙarfi? Ka fahimci wannan? Wa yake da dalili mai ƙarfi? Kun ga akwai malami shi ma al'ima daga cikin wato malamin wanda ya rubuta littafin, wanda ya takekin littafin Hamdi As-Salafi, wanda ya takekin littafin Al-Mu'jam Al-Kabir na al-Imam At-Tabarani. To Hamdi As-Salafi babban malamin hadisi ne, kuma ɗaya ne daga cikin almajiran Badi'uddin Ash-Shahi Ar-Rashidi As-Sindi, wanda ya rubuta littafin yana raddi ga waɗanda suka ce in an dago daga ainihin ruku'i ba za a rungume annu ba. Kenan zahirinsa za ka iya cewa yana raddi gawa Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Na kawo wannan littafi ɗan ƙarami, Ziyadatul Khushu' fi wadl yadaini fil qiyam ba'da ruku'. Kun ga yayi muwafaka da su Ibn Baz da Albani. To su Albani, su Ibn Baz da su Ibn Baz sun tafi akan cewa idan zaka je ruku'i wajen sallah zaka fara zuwa ne da gwiwoyinka ne kafin mai annu.
Suka dogara akan wasu hadisai wanda yake Imam Tirmidhi ya rawaito, manzon Allah ya ce, hadisin Abu Huraira, idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'ir wa liyad'a rukubatayhi qabla yadayhi. Bisa ga wannan hadisi, sai da wannan hadisi bai inganta ba, domin a cikin isnadin akwai wanda yake Abdullahi bin Sharikin ko kuma Sharik bin Abdullah. Sharik bin Abdullah sayyi'ul hifz ne, yana da mummunan adda. Malaman ba sa hansa hadisin shi, suna hansa hadisin shi ne indal mutaba'a. Kun ga Ibn Baz da ya zo a cikin fatawa sala, fatawa muhimma ta ta'allaqu bis sala, ya tafi akan wannan. Albani kuma yayi rugurugu da su akan wannan qadiya, cewa abin da yake daidai da hannu zaka tafi. Dai Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad shi ma ya tafi akan me gwiwa ne, da ya ce hadisin da ya ce falyad'a yadayhi qabla rukubatayhi, ya ce akwai kalbu a ciki. Kun ga a nan ba Albani kake bi ba, ba Ibn Baz kake bi ba, wa yake da me, wa yake da hujja? Shine kawai abin da nake son yi sannan kawo waɗannan abubuwa. To aka bisa ga wannan qadiyya, ba abin da jam'urin malamai suka tafi akan shi ba, a'a, su wane ne suke da dalili wanda ya fi dace da shari'a? Su ne waɗanda suka ce ba dole ba ne sai ka je sallan juma'a inda ka yi sallan idi, amma kuma za ka yi azhar. Da mun tafi bisa ga ra'ayin Ata ibn Abi Rabah, musamman ni ra'ayi ta Ata ibn Abi Rabah da Abdullahi ibn Zubair da Ibn Abbas, amma yanzu na san da ku cewa na sauka daga wannan ra'ayi, na koma ra'ayi wanda yake jam'urin malamai su suka tafi akan shi, musamman malaman zamanin nan. Shine juma'a ba wajibi ba ne a kanka idan an samu idi da juma'a sun zo a rana ɗaya kamar jibi kenan insha Allah, amma kuma za ka yi me? Za ka yi sallan azhar. In kuma kai ne liman, to kagan sai ka je juma'a. In kuma za ka yi na Ibn Zubair ne, to wannan ya rage zagin da mutane za su yi maka, dan dai baka zo ba mutane za su yi magana. Amma ni ne mutane da zara ba gan liman ba sai a nada mutum ɗaya ba, ko ba haka ba? Sai a nada mutum ɗaya, shi ke da ce to ya zai yi da kutuba? Sai ka karanta kulu Allahu ahad a kutuba ta farko, kutuba ta biyu sai ka me? Sai ka fassara, shi kenan. To me kutuba? Sako ne kawai yayi, sako ne ana so ka yi da larabci, to kai ka karanta kulu Allahu ahad da larabci, ka gama karanta ka fassara, shikenan. Liman bai fito ba, shikenan kun yi kutuba. Ina fata an gane wannan a gurguje. Wanda ke son karin bayani akan wannan qadiyya ya karanta wayannan littattafai kamar aka. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya yi ishara zuwa ga wannan. Al-Imam ash-Shawkani a cikin Nailul Awtar ya kawo waɗannan maganganu. Al-Imam al-Amir as-San'ani a cikin Subul salam ya kawo waɗannan bayanai. Ina fata an gane. So waɗannan a taƙaice za ka iya samu waɗannan bayanai a cikin waɗannan ainihin littattafai da na bayyana. Wannan abin da ya shafi wannan qadiyya kenan. Sannan abin da ya shafi qadiyya ta layya ba sai na maimaita ba, an riga an yi bayani wannan, wanda yake za ku gan da yawa malamai sun bayyana akan wannan. Sai dai ana so mutane su kula da abubuwan da ya shafi wato zikirori da kuma ainihin kabbar bari. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wuraren da muka yi daidai Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya. Wuraren da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na shine kamar yadda yake an yi ruksa idan ana ruwan sama sallah ba za ka fita ba.
Na'am. Eh.
To sai ya zamana kuma ƙa'idan yankan dabba sai ka je ka yi sallan idi ka dawo.
Na'am. Eh. Na'am.
To kamar yadda muke a halin damuna ta yiwu mu wayi gari ranar Juma'a kafin ruwan sama.
Na'am.
To in ruwan ya zamana ya kai ƙarfin da har mutum ba zai samu zuwa idi ba.
Eh.
To ya matsayin?
Sai ya kaddara. Sai ya kaddara. Ka gane takdirin da zai? Yanzu misali kamar idi nan, galibin wanda suke nan Mina dai, idan idi ne na sarki ƙarfe nawa? Ba 10 ba ne?
Ko? Su ma 9 ne suke yi. Idi na Ahlus Sunna na Tunga ko? Su ma ƙarfe 9 ko? Sai ka kaddara. Ka fahimci abin da nake nufi? Sai ka kaddara ai zuwa lokaci kaza an riga an gama. Kaga akalla sai ka bar zuwa ƙarfe 11. Da misalin ana ruwa dole a iya samu jinkiri misali. Sai ka ci ai zuwa da yanzu dai ko menene ne an gama, sannan sai ka yi. Saboda tsoron kada ka zo ka yi layya kuma ba yi limamin idi kuma bai yi layya ba. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na kan sallan azahar da aka ce za a yi, to in mutum ya je wurin da ya je juma'a zai yi azahar. So kenan gida kowa zai yi nashi ko za a iya fitowa masallaci a yi?
To abin da nassi ya yi magana kan cewa a yi azahar din, babu laifi za a iya fito masallaci din a tun da ranar juma'a ce, a azahar ce, ranar juma'a ce, azahar ce, kowa zai yi shi na gida. Domin a cikin nassin riwayan Ibn Abbasin ai ya nuna cewa kowa ya yi nashi ne. Ka fahimta? Ya nuna kowa ya yi nashi ne, wannan shine abin da ya dace. Kaga amma waɗannan abubuwa waɗanda suke yadda da wannan su kare ne, su ne Ahlus sunna. Ka je masallatan gargajiya ba abin da ya shafe su, ko ana ruwan ƙwaron kwatsan da menene daga sama sai sun yi juma'a nasu. In ka ce sauƙi ya ce mu dai ba mu taba jin wannan ba sai dai a bakin ku. Sauki ne aka kawo. Kuma Allah yana son ya kawo sauƙi a ansa. Wa alaikum salam.
Malam, sunan littattafan da ka bayani za a ɗan ƙara.
To ai gashi nan audio na ɗauka kuma video na ɗauka. Shikenan ai. O baka da data ne? Ka samu littafin Subulus Salam. Duk littattafan guda uku, abinda yasa na takaita kan guda uku, duk wayannan guda uku duk suna nan. Haka ya karanta. Nailul Awtar, ina ga Nailul Awtar na kai shi daki amma zan iya dawo da shi wanda ke so ya karanta. Sannan Subulus Salam gashi nan shi ma yana nan. Fathul Bari ma yana nan. Ina fata an gane. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko za a yi stopping wannan sai.